Duniya ta WHO ta sanar da cewa Nijar ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka kuma ta biyar a duniya da ta kawar da cutar makanta kwata-kwata a ƙasar. Shugaban hukumar WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya jinjina wa Nijar game da cimma wannan nasara ta kare jama'ar ƙasar daga wannan cuta, musamman talakawa. Wakilin Muryar Amurka Ahmed Mahmud na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A cikin wata sanarwa ce da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar a ranar Alhamis da ta gabata, ta sanar da Nijar a matsayin ƙasa ta farko a nahiyar Afirka kuma ta biyar a duniya da ta kawar da cutar makanta kwata-kwata a cikin ƙasar, inda ƙasar Nijar ta bi sauran ƙasashe irin su Colombia, Ecuador, Guatemala da kuma Mexico, ƙasashen da suka kawar da cutar makanta wacce ake kira da onchocerciasis a turanci, wadda take wahalar da jama'a musamman talakawa. Malam Mamman Sani Ladi jami'i ne na kiwon lafiya a Nijar, ya bayyana dalilin da ya sayi Nijar ta kawar da cutar a cikin ƙasar.
Kun san kamar nan Nijar misali akwai wa'ansu ciwo-ciwo da an ka lissafa cikin Nijar wa'anda ake na ana bi sau da ƙafa a gani yadda za a ciwo kansu. To shi wanga cuta misali yau an yi kamar shekara 15 ana bin ta sau da ƙafa, ana neman masu ita, ana maganinta, ana ɗaukan mataki duk inda an ka samu misali ta bunƙasa, an ka ɗauki mataki da yawa, an ka samu yau huce shekara 10 ba a same ta ba, duka an yi kokowa bisa ita, babu ta, babu ta. To shi yasa yau an ce to Nijar tubarakallah ta yi kokowa, wannan cuta da ta damu mutane an samu an kare ta. Misali an kare ta, babu ta ne yanzu kwata-kwata Nijar an hita wannan zance.
Tsakanin shekara ta 1976 da 1989, Nijar da wasu ƙasashe yammacin Afirka sun gudanar da wani shiri na musamman ta hanyar amfani da maganin kwari domin daƙile yaduwar cutar. Sai kuma tsakanin shekarar 2008 zuwa 2019 an riƙa bayar da magunguna ga jama'a domin ƙara daƙile bazuwar cutar, wadda suna daga cikin ayyukan da Nijar ta gudanar suka kawar da cutar, inji Dr. Salisu Adamu, wanda shine ke kula da yaƙi da cutar a ma'aikatar ministan kiwon lafiya a Nijar.
Shekara 10 da aka yi muna bincike, muka yi jinki mu gwada, wa'ansu ba su yarda ba, daga nesa su taso su zo daga OMS su zo su turo mutanen su bincike. To binciken da duk suka yi, abin da muka samu muka gwada shi, suka tabbatar da shi haka ne. Kuma ƙoƙarin da ƙasar mu ta yi, lalle mun samu masu hannu da su ne suka kama, amma abun da ya sa abun ga aka fara shi, ƙasar mu ta fara shi, ita ta ba da ƙarfi ga abun, ta ɗauke shi ya abun da ya kamata a yi saboda a samu a kore kuɗin ga a kore cutar kai daga bakin ruwa, saboda talaka su koma su yi noma, a samu shi kamar za ta cutar ga dai an murƙushe ta, an murƙushe ta. Duk abun da muka yi an gwada, an murƙushe ta.
To kowace irin cuta ce da kuma abubuwan da suke haddasa ta, ga dai Dr. Salisu Adamu.
To cuta ce dai wadda ta zamna a da ta ba mutane da yawa wahala, wahala wajen lahiya ta jiki da wahala wajen neman abin da za su, tunda cuta wani cuta ce wadda take bakin ruwa, kuma abin da ke sa ta wani dan kuje ne, dan baki kiran, wanda cizon shi in ya cije ka sai ka kwana 3 kana kaikan wurin. To in ci kuje na cizo yana sa ka kaikai, ina ka ina noma, ka san babu noma. Na biyu, kujen nan sai sa maka cuta, cutar da yake sa maka cuta ce dan ƙwayoyi wanda yake sa maka ga jikinka. Ba mu da maganin kashe shi a duniya, babu magani wanda zai kashe shi a jiki, sai an yi hadama tare da shekara da shekaru kafin a hidda shi ga jikinmu. Kuma in ya shiga jikinka sai sa ka kaikan jiki, ka ɗora kartar jikinka har ka kai ga jini.
Tuni dai shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Ghebreyesus ya jinjina wa Nijar game da ceto jama'ar ƙasar daga wannan cutar wacce take wahalar da marasa galihu.